Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Naka zai gane ka kuwa?
Abba dan Allah mu je, na matsu wallahi na ga yaya Haidar.
Ai biki fiye yanki Mustapha ba. Saboda halin da ake ciki ma yanzu ina can yana can ya isa gida.
Sun fara alaikum salam.
Yawwa.
Kin ga dama gashi nan na kawo mana mota sai mun ci kawai.
Ka kawo mota ko kuma ka ɗauko motar mutane?
Ba. Ga motoci nan burjik a gareji dai.
Ka ji fa?
Kai Mustapha, gaskiya ba kwa kyauta. Daga mutum ya kawo motarsa gyara sai ka ɗauko ta ka taho da ita ba tare da izininsa ba?
Ai abu ba wani abu, wannan motar Usman Mu'azzu ce. Kuma ko da ban gaya mai ba na same shi na gaya mai ko kwana ta babu wani matsala.
To gaskiya ya kamata ka sanar da shi ka shiga haƙƙinsa.
Insha Allah.
Ai abin yayi kyau. Lamarin yayi kyau. To amma dama ai shi Bashir yayi mana bayani. Ya ce Haidar shi ne ya taimake shi yadda ya kamata ya kai kammala karatunsa. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Yallaɓai, ba ku sha lemu da ruwa ba.
A ba ku hajiya ba ku zai
To a zauna haka ba komai mu sosai muke alhamdulillah.
Ai da mu da ku gabaki ɗaya. Sai dai mu haɗu mu gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Domin Allah ne shiga lamarinsu, Allah ya haɗa su.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Kuma Allah ya ba su nasara gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yayi kyau. Haidar, kai ina kake aiki?
Arewa Contractors nake aiki, su suka ɗauki nauyin karatu na suka kai ni Japan domin ƙaro ilimi.
Kuma shekararsa 2 yana aiki a wannan kamfanin.
Allah sarki.
Kaga gidan nan da kake gani? Gabaki ɗaya wannan yaro Haidar shi ya mallaka mana shi, shi ya gina shi.
Interesting.
Mu nan da gani har uwar ba wata sana'a da muke sai dai mu ci mu kwanta.
So, Bashir, ka ga yadda yaya suke. Abin da ya kamace ka kai ma ka mai da hankali kan su kai karatu. Dan ba abin mamaki ba ne Allah ya karɓe dukiya daga hannunmu kai ya baka kuma kai ka ci gaba da riƙe mu.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Sai a mai da hankali. Idan mu ma mu samu mu kai ga abin. Wa alaikum assalam.
Inna lillahi. Wayannan kuma me ya kawo su a nan yanzu?
Ba baki muke. Na ga gidan ciki. Yawa, yawa. Su wayannan daga ƙauye suke ne?
A, aminin Abba ne.
A to.
Tare suka tashi da shi.
Na?
Tare suka taso.
To.
Ramatu, ba ku ga mun yi baƙi ba ne ba? Ku zo daga nan, ku taso, ku taso, ku taso, ku taso, mu je ciki.
Sannu? Yaya hanya?
Ai, na san ina ganin ai da ku ci kai. Sai isu Nasiru kuma baki
sai ga ba.
A musamman sun da shi.
Wato kullum dama abin da ake buƙata kenan.
Eh,
Albarka ta karatu. In aka ce yaro ya tsaya yayi karatu cikin nutsuwa, to ai zai samu alheri cikin ikon Allah.
gaskiya. Eh, a sosai kuwa.
Allah ya albarka.
Ai shi yasa kullum nake gaya wa wannan yaro. Nake cewa kaga abokin arziki shine abokin tafiya.
Gaskiya ne.
Shi yasa yana gaya min cewar sanata zai zo. Na ce to alhamdulillah. Saboda har kullum in mutumin arziki ne kai, to nemi dan uwa abokin arziki.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Ya yi kyau.
Ai ni ma can Maiduguri ina da wani mutum a wajen, kamar ma ban sani ko mazaɓar ku ɗaya da shi.
To na. Okay, ah, ai ka san ni mutumin Kano ne.
A to
A can Maiduguri aikin federal government da ya kai na Kukawa na zauna.
a ikon Allah.
To kuma ban ma jima ba aka mai da ni Lagos daga na dawo Kano. Kwarai da gaske.
Mai girma sanata.
Eh, interest ya yi kyau. To madalla, ya yi kyau.
Yawa.
To ina ganin Hajiya ba komai, ba komai ai, ba komai.
Ki yi haƙuri fa Hajiya. A'a ba komai. Kin san lamarin mutanen sai haƙuri. Ba
Allah sarki eh ba komai. To ina ganin ai mu ma sai mu koma.
Da wuri haka?
Eh, ai ina da meeting ne da wasu mutane.
Da wuri haka?
To kuma ni na ba su lokaci ba na so su zauna su tafi ban jira na. Shine na ga cewa ya kamata su mu koma ba wani gara mu yi maza mu koma.
Hajiya, mun gode ba.
Mun gode To mun gode.
To Hajiya ga wannan sai a samu a saiwa baki abin nan.
A'a kai. Haba Alhaji. Haba Alhaji. A da Allah ga mu karɓi.
A'a ba komai, haba haba Alhaji Murtala.
Haba. Haba sanata.
Ba komai.
Ruwa ne a sayo bakin da suka zo na sai musu ruwa su sha mana, ai ba wani abu ba ne.
Ikon Allah.
Eh, babu komai.
Hajiya muna godiya.
Ba komai.
Yawwa.
Malam Bashir, Allah ya raya girma.
An gode wallahi. Wannan ba wani abu ba ne.
Amin, amin, amin,
Allah ya raya girma Bashir.
Amin amin.
amin.
Kai.
To bismillah, to bismillah.
Kaga ka riƙe shi gam.
Gaskiya ne. To bismillah.
Eh, mu ma muna nan tafan Allah ya Allah ya saka da ai
Ina da Allah, insha Allah.
Allah kai mu.
mu ne da godiya.
To madalla.
Mun gode sosai.
Madalla.
A'a.
Bismillah, bismillah.
Kai.
Hajiya, Allah ya kaddara. Allah ya kaddara mun gode.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Mun gode. Amu ne da godiya Hajiya.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Allah ya shi albarka. Allah ya tsare hanya. Allah ya tsare Hajiya. Allah ya kiyaye.
Mutanen arziki.
Kaga mutanen arziki ko?
Ai, na ɗauka tun jiya za ku shigo, domin na gaya wa Mustapha ya gaya maka cewa Haidar ya dawo.
Eh, abin da yake faruwa shine jiyan gani ne dare yayi, to yau sai na ce gaba ɗaya mu da kwarkwatan mu. Shine muka ah, dan Japan, dan Japan. To an samu nasara dai a abin da aka je yi ko?
Alhamdulillah. Dan ma na samu lambar yabo sannan kuma sun rubuta wa kamfani na takarda akan irin ƙoƙarin da na yi a can.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma Haidar, me zai hana ka ɗauko wannan abokin naka? Shi ma ka sanya shi a cikin sana'a. Ko zai samu ya wanke wannan dattin garejin nashi.
Haba Ramatu, an dinga magana guda ɗaya kenan? Kowa fa da matsayinsa, kuma kowa da inda Allah ya ajiye shi. Wannan aiki na masu ilimi ne. Wannan da ko karatun boko bai iya ba, idan aka turo mai saƙo a waya fa sai ya nemi an karanta mai.
Umma, ai aikin kamfani akwai ɓangarori da dama. Akwai ɓangaren gyaran motoci dama kafin in tafi Japan. Sai da na magana da mai gidana akan Mustapha shi ma zai fara aiki a kamfanin.
Shikenan wallahi, kaga sai mu dinga zama tare kenan wuri ɗaya.
Kai ma ka faɗa Alhaji.
A to. Nasiru, ga abinci nan, in za ku ci ku ɗauka ku ci, saboda baƙin nan babu abin da suka ci suma. Zama da yunwa ba daɗi, ku ci abinci.
A'a, ni dai alhamdulillah, sai dai idan yara.
Ƙanwar mu.
Na'am yayanmu.
Kin ga kin kike aure ko? Tunda Allah ya dawo da ni ƙasan nan, za ki fito da miji ki aure ki bar mana gidanmu in yi so ke ma ki tafi can gidanki ki shiga ko?
Kai baka da wani aiki sai san ka kashe kuɗi, kai dai ka kashe kuɗi.
Ka faɗa Alhaji. Ke, aji. Wannan baki ga plate ɗin baƙi ba ne ba? Za ki ɗauka ki sa maku abinci?
Je ki kicin ki ɗau ita. Wannan baki ga na baki ne ba, na manyan baki.
Allah ya gaya maka har cewa yi zai canza mana gida. Na ce masa wannan gidan ai ya ishe ya je ya ƙarasa wanda yake yi na shi.
Wani gidan yake ginawa ne ko kuwa?
Ai katafaren gida yake ginawa. In ka ga gida yadda ka san gidan gwamna.
Allahu akbar. Allah ya sanya alheri. Allah ya sa a gama lafiya.
Wato rayuwa kenan. Sai ka ga kuna tafiya da mutum kuma sai ka ga kun rabu.
Ban fuskanci Hausa ka ba. Ko za ka ƙara min bayani?
Wato ‘ya'ya na canza alaƙar da take tsakanin iyayensu. Eh, ina nufin inda a ce duk wannan alaƙar tamu da Haidar da Mustapha suna rigima tun tasowarsu, wataƙila da mu kawo yanzu ba.
Kamar ya kenan?
To ai Nasiru, idan ka duba tsakanin Mustapha da Haidar, ai Allah ya bambanta su kamar yadda Allah ya bambanta su a halitta, haka a ƙwaƙwalwa da jajircewa ta rayuwa. Kuma ko a tsakaninmu kaga yanzu ai ba da ba ne, domin duk inda zan shiga yanzu kai ba lallai ne ka iya shiga ba.
Na rayuwar yau ta canja.
Kuma mutane duk inda suka gan mu ba za su yi mana kallon abokai ba.
Duniya ina zaki je da mu, rayuwa duka ta sauya.
Kallon da za su yi mana na mai gida da ɗan rakiya. Ikon Allah kenan. Haihuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mu ma dai Allah ya kira mu.
Amin, ai lokaci ne.
Habiba, idan fa kika koma wannan karan, kin yi aikin haji uku kenan, umara kuma ya kai biyar.
Taɓi. Lallai Ramatu, wato har kirgawa kike. Kin ga sai in daina lissafi ina da mai lissafa mu.
To ai ba wani abu ba ne, Habiba. Ai kusanci na da ke ne yasa nake sanin duk halin da kike ciki.
Ai Ramatu, da kin daina ɓata lokacinki, domin in har Haidar yana raye, za ki iya ɓata lissafi wata rana.
Aba Habiba, ai gani ne ba wani abu ba ne. Kusanci na da ke ne har yasa nake gano abubuwan da kike ciki. Kuma ma kin san me? Shi ma baban Mustapha kullum maganan shi kenan. Burinsa ya je ya sauke farali shi ma.
Ai za shi in Allah ya yarda idan layi ya biyo ta kanku. Shi yasa ba na son ku dinga ganin laifin Haidar. Domin kullum yana tuntuɓar mu akan yana son ya biya muku. Kuma ku je ku sauke farali, mu muke hana shi.
Habiba, kuke hana shi aikin alkhairi?
To ai sai ki tsaya ki ci uzuri na tukunna. Saboda kin ga yana da ƴan uwan mahaifi da yawa. Ga ƴan uwana, ga abokanan arziki da ake tare. Gashi yana son ya biya wa bana ƙanwata Talatu, ita ma ta je. Ga innata tana son ta koma. So nake duk a gama da wa'innan tukunna sannan a zo.
Har yanzu wannan al'amarin da yake damun ki, kin kasa saki ranki ki walwala har yanzu.
Nasir, wace walwala ce ta rage a nan? Ko kana nufin ka ce min abin da aka yi bai maka ciwo ba? Har kake ƙoƙarin ka furta min walwala a tattare da ni. Haba Nasir, haba, kana nufin wannan abin bai dame ka ba? Wasu suna can suna amfani da guminka, suna cin arzikinka, mu nan muna zaune cikin wahala.
Akan me zai dame ni? Saboda me zai dame ni? Akan Allah ya yi wa ɗansu dukiya? Ko me?
Ɗansu?
Ɗansu ne mana, ɗanmu ne? Ai a halin da ake ciki yanzu hada Haidar ba ɗanmu ba ne. Tun daga ranar da Allah ya sa aka haife shi, muka ba su kyauta na cire shi daga cikin rai. Abin da nake so ki fahimta shi ne, kada ki tunanin cewa yau ya samu abin duniya. Sakamakon haka, dan zai ja hankalinki. Ki gane cewa wannan aiki ne muka yi na lada. Allah subhanahu wa ta'ala shi zai biya mu kan aikin lada da muka yi.
Ba bakin ciki nake yi ba, dan Haidar ya samu arziki. Ɗana ne fa, farin ciki nake yi, amma kai abin da suke yi ya dace? Ka duba fa, Habiba zuwanta maka so nawa, shi karan kanshi baban nasu zuwan shi maka so nawa, amma ba sa tunanin su kai mu, sai tunani suke su kai nasu. Ba sa ganin halin da muke ciki. Abin da yake damuna kenan, ba wai.
Zan je gidan Murtala zuwa azahar haka zan dawo in Allah yadda.
Da lafiya.
Allah ya san.
Amma ban sani ba ko ka lura da abin da muka ci jiya a cikin gidan nan.
Zogale ne ai da tsaki. Ai yana daga cikin abin da nake so.
Ban dafa don kana so ba. Na dafa ne kawai don babu abin da za mu ci a cikin gidan nan. Saboda wajen ajiye kayan abincin nan gabaki ɗaya ba komai a cikin wajen. Gari ne rage shi ma bai fi rabin kwano ba. Kuma babu mahaɗin da za a haɗa da shi a mai da shi abinci kowa ya ci.
Inna lillahi. Yanzu ba abin da za a ci a gidan nan?
Na kwana.
Lafiya lau.
Gashi nan, shi ma Murtala an koro shi daga makaranta, ko kuma in ce ana ta mishi maganan kuɗin makaranta. Ita ma Sakina da ta zo ta gaishe ka, gaisuwa ne da tuni. Ta ce za su zana jam. Gashi an fara sai da fom ɗin. Gashi ba inda za ta yi ta siya.
Wai ni wannan lissafin da kike min, kin fa san me yin hidima gidan nan. Ina Mustapha yake?
Wani Mustapha? Mustapha da aka kore shi daga garejin?
An kore shi?
An kore shi.
Me ya faru?
Tsoro yake ji kada ya zo ya same ka ya gaya maka ka haushi da masifa. Saboda ya ga mai gidan nashi ya sha kawo ƙarin shi wajenka. Mustapha ya raina mai gidan shi baki ɗaya saboda yana ganin cewa ya fi shi iya aiki.
Yanzu ina yake shi Mustapha?
Ina can gareji tun jiya bai fita ba. Sakina, zo. Ko ka ki faɗa mu. Je kicin.
Wallahi al'amarin yaron nan, al'amarin nan yana ɗaure min kai. Ko kaɗan yaron nan baya jin magana. Mai gidan shi ya kawo min ƙararsa ya fi so uku. Sannan bayan ga haka da shi muka dogara. Shi yake ɗauke mana ɗawainiya, amma gaskiya baya ci.
Ya daina shan giya ne?
A'a, ai baya shan giya. Amma dai sigari kan yana sha, ita ɗin ma muna mai addu'a Ubangiji Allah ya sa abin ya sauƙi, Allah ya shiri shi.
Wato mutane da yawa sai su yi ta mamaki suna maganganu irin lalacewar da Mustapha ya yi. Amma kuma kai ga kana tsatse ne, kwata-kwata bai ɗauko halinka ba. Kaga, Nasiru, inda Allah ya azurta ni da samun ‘ya'ya da yawa, ina mai tabbatar maka duk za su zama kamar Haidar. Domin mu a zuri'anmu ba mu da wani mugun hali. Abu ɗaya ne mutane suke ta surutu a kansa, musamman 'yan ɗakin a riƙa cewa ba mu da ƙashin arziki, ba mu da ƙashin arziki. Cikin taimakon Allah sai gashi wannan yaron Haidar Allah ya taso da shi, Allah ya masa arziki, gabaki ɗaya danginmu ma yanzu a jikinsa suke nema.
To amma ka san kuma ai babu yadda Allah baya ikonsa, ko kuwa?
Abin da nake so da kai, ka yarda da abin da na gaya maka, kuma ka dai daɗa nazari. Anya a cikin danginku babu wani gagarumin fitinanne wanda yaron nan ya biyo?
To, haka ne, amma Allah kaɗai ya kansa sani. To dama na dai zo akan wani abu ne, amma da Allah kai haƙuri, kar ka ce na matsalan ba. Wallahi yau tashi ne gidan nawa, ko abin da za a yi ci ba ne a yi girkin rana ba. Shine na ce bari in zo in same ka. Ka san duk duniya nan ban da kai, babu wanda nake iya ɗauko matsaloli na zo ga sai kai.
To, ah, kai Haidar.
Sannu da zuwa. An tashi lafiya?
Lafiya da gida. Ya zo ya kwana da matsala a gidansa. Babu ma abin da za su ci a yanda yake faɗa. Akwai 10,000 nan wajenka?
Akwai 20,000 ma.
A'a. Me yasa ka cika ko wuce gona da iri? An tambaye ka 10,000, ina kai na magana 20,000. Nawa ne nan ɗin?
20,000 ce.
To yanzu in ka ba da wannan 20,000 ya za ka yi da mutanen da suke kaiwa da komowa? Kuma mai sunanka ma ya nemi a bashi wani abu, ka ba da aje mai ne?
Eh, na ba Umma ta aje masa.
Nawa?
100,000.
Ga 10,000. Dan na san wannan ma ai ta yi yawa a cefanen gidanka gaba ɗaya. Cefanen gidanka nawa za ka kashe?
An gode, Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya zumunci, Allah ya maka albarka. Amin. Allah ya maka albarka. Amin.
Sai haƙuri fa, ka san sha'anin yadda rayuwar take.
Haka ma ya gode, an yi gode. Allah ya gyara na albarka. Amin.
Wato Nasiru, akwai magana nake so in yi maka, amma ina fatan ba za ka damu ba.
Ina sauraron ka, bismillah. Ai da ni da kai ba mu da shamaki, ko kuwa?
Kaga duk lokacin da ka kalli Haidar ka ce Allah ya masa albarka, sai in ji zuciyata ta kumbura, raina ya ɓaci, ba na jin daɗi ko kaɗan.
Ko menene dalili? Na ga ai da Haidar Mustapha ai da ɗaya ne.
A'a, ba fa ɗaya suke ba a halitta da kuma mu'amala. Haidar daban, Mustapha daban.
Sai ka
Abin da ya sa ba na son kake wa Haidar addu'a ta Allah ya masa albarka, ka bar shi da albarkar iyayensa, domin mu albarkar da muke sa masa kaga yadda ya zama. Kaga ko idan har harshenka zai riƙa yi wa Haidar albarka, to albarka za ta iya zama irin wacce Mustapha ya samu. Idan ka je ka ce wa mutanen gida ina gaida su da kyau da kyau.
Ai mutanen gida sun daɗe suna jin wannan saƙon naka. Ganin ka ne dai ba sa yi. Yanzu fara ban da kake gidana an kai fa kimanin shekara ɗaya. Kullum ni ne nake zuwa, ba ka son zuwa.
Nasiru kenan. Har so nawa kake so in gaya maka? Na sha gaya maka. Idan kiɗa ya canza, dole rawa ta canza. Yanzu ba da ba ne ba. Kuma kai yanzu baka sa ran wata rana in niƙi gari, in taka ƙafata in je har gidanka. Kuma dan kai ka taso ka zo gidana, ai ba laifi ba ne ba. Yanzu ba da ba ne.
Haka ne. Shikenan. Zan wuce.
To.
Kaga, je ka ɗauko min 1213 ɗin nan.
Nafi'u, haƙuri za ka yi, ka duba ka taimaka. Wallahi Mustapha shine abin dogaran mu a gidan nan. Idan har aka ce ya rasa aiki a gurin nan, to gaba ɗaya duk wanda ke cikin gidan nan wallahi sai ya tagayyara. A halin da ake ciki ba, ƙaninsa Murtala an koro shi daga makaranta, ba kuɗin biyan kuɗin makaranta. Haka zalika Sakina tana so ta rubuta jarabawa, ba hali. Duk mun dogara da shi.
Oga, Oga.
Mun zuba ido.
Baba, kai zan bawa. Dan gaskiya Mustapha ba zai ci gaba da zuwa garejin nan. Da a ce zan kira maka abokan aikin shi da suke yi, idan suka faɗa ma irin cin kashin da Mustapha yake yi a cikin garejin nan, to kai kanka ma ba za ka so a dawo da shi ba. Domin ko sau nawa ana kai ƙara, amma ba a ɗau wani mataki ba. Saboda haka ni gaskiya yanzu ba wani abin da zan iya illa dai kawai gashi. Baba, gashi wannan ka hawo mota ka tafi. Dan shi ma ina da iyaye ne a gida, shi yasa kawai na baka wannan. Dan idan na ci gaba da bin ta Mustapha, to sai ya sa ni ana ta yawo da ni a gaban alƙali ana biya min su saboda jaraba da ni. Ga wannan kaga mai da jack din.
Nasiru, fita za ku yi? Fita za mu yi, za mu je kasuwa ne sayayya. Lafiya na ga shekaran jiya nan muka rabu da kai.
To Murtala ka manta ne? Ai kullum nake zuwa gidanka, kai ne baka zuwa nawa gidan. Ko kuwa?
To abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka shiga ka zauna. Za mu je kasuwa mu dawo. In ya so duk abin da za mu yi mai.
Abba, mu je da shi mana, watakila yana da buƙatar abin da zai siya shi ma ko?
Kai, ka tafi ka je ka yi aikin ubanka tukuna ni. In ka gama, ko ma aikin waye ka zo kai.
Yi haƙuri Murtala. Abin da ke tafi da ni dama ba wani abu ba ne. Wato kuɗin da aka bani rannan ne, gaba ɗaya na amfani da su wajen cefane. Sai matsala ta sake tasowa akan karatun Sakina.
Abin da ya sa na zo kenan, ko za a ɗan taimaka.
Kai, kai, kai. Nasiru, ha, ha. Wai me yasa kake son sai ka yi ƙoƙarin ka takura wannan bawan Allah? Ka takura wa yaro. Ka zo shekaran jiya an ɗauka an baka. Ka dawo yau ka ce ka cinye. Yau an ɗauka an baka, jibi ka dawo ka ce babu. Da me kake so mu ji? Kuma karatun yarinya dole ne aka ce sai Sakina ta yi karatu? Ta tsaya a mahallin da Allah ya yi ta mana. Ko kuɗin nan dan baka san wahalar su ba, kana so ka yi musu mugun riko. Baka kafa kafa da su. Don Allah ni bana son irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi bana son irin wannan abu. Ka jira Nasiru. Idan mun je kasuwa mun dawo. Domin yanzu shi wannan yaro iya kuɗin da ya fito da su wanda zai mun siyayya ne. In mun je in Allah ya ci ka an ɗan rage wani abu. In na ga da yiwuwar hakan, in na dawo ma ga yadda za mu yi da kai.
Kawo kai haƙuri, yanzu za mu dawo insha Allah.
Kai. Ina magana kana magana? Da wani zai ji? Ka jira mu. Kar fa ka damu. Ka san yanayi.
Jarumta, jarumta, jarumta. Na rayuwar yau ta canja. Jarumta. Mun zamo a cikin danja.
Mustapha, yadda tashi kai, ka tafi gidan kawun naka. Ka je ka dubo shi, tun da ya fita bai dawo ba har yanzu fa. Ai wanda ka je ka duba shi, ka ga ko lafiya ko ba lafiya.
Wallahi Umma, kin san zuciya ce da ni. Tun ranar da muka je muka tarbi Haidar dawowansa. Tun a ranar gaskiya na alƙawarin ba zan ƙara komawa ba. Na ce kawai in dai ba Haidar ɗin ba ne ya zo nema na da kansa, to wallahi ne ba zan ƙara zuwa gidan ba. Dan kawai sun yi kuɗi shikenan sai su mai da mutane ba mutane ba. Ni da ma da yadda zan yi in hana Abba zuwa gidan da na hana shi.
Mawari ta ishe mu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Abba. Na gajiya.
Yau ku ajiye, ku ajiye.
Kai. Ya aka yi?
Anan Mustapha, ka ce kana ji ai Haidar ne yazo yana waje.
Haidar. Ya zo.
Yanzu zai ƙaraso.
Alhamdulillahi.
Ajiye, ajiye a
Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Abba. Sannu.
Yawa sai an jima.
Alhamdulillahi.
Yawa sai an jima ja.
Yawwa Abba.
Me haka da Allah?
Ban sani ba. Haba Musti. Yanzu za ka iya tsayawa gaban Umma kana shan sigari? Wannan wani irin rashin hankali ne.
Kai fa ka dawo kenan, duk yanzu zaka samu ido. Ka san cewa ni fa in ba sigarin nan na sha ba, ba ni da wani kwanciyar hankali in dai raina ɓace yake wallahi.
Shi ya ji naka. Tun ɗazu nake magana, ba inda ban yi ba, ya tashi ma ya je ya duba. Ya gagara tashi yana ta damuwa.
To ba shi wuri mana ya zauna ko? Ta zai zauna ko?
Ba ku gan shi ba ne?
Na wuni.
Lafiya.
Watan bayan mun dawo ne sai na tarar da bayana. To na tabbatar da cewa zuciya ya Umma. Mahaifina ya ce in rabu da shi, amma ni ba zan iya ba. Shi yasa kawai na yanke shawara na ce bari in tafi. Umma, na san mahaifina yana muku abubuwa da yawa wanda baya kyautawa, amma dan Allah ku yi haƙuri.
Allah ya albarka. Idan Allah ya yi maka albarka. Allah ya ƙara rufa maka asiri.
Umma, kullum na zo gidan nan fa sai kin yi kuka, dan Allah ki daina kukan nan.
Kuka ai dole ne.
Sannan kuma Umma, Mustapha zai fara aiki nan ba da jimawa ba. Sannan kuma ke fito da miji kafin ki ce za ki ci gaba da karatu, saboda na ga alamar kin fi son karatu sama da aure.
Yaya sai ka kawo mun miji, duk wanda ka kawo mun shi zan aura. Insha Allah.
Baya ga amarya.
Sannan kuma mai sunan baba zai kuma makaranta shi ma. Ka ji ko?
Idan Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Ka daɗe rabon da ka zauna a gidan nan haka ka daɗe.
Ai yau har tuwon mama masu na ci kafin in tafi.
Kana gida ko?
Lafiya, mene kuma ake nema na?
Yanzu nan fa muna zaune a majalisa aka zo ake sanar mu da cewa malam yana can an kaɗe shi. Yanzu na shiga uku.
Baba, sallallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya mutumin nan ba. Mai haƙuri.
Shine muka yanke shawara za mu kashe orthopedic section. Sai muka ce kafin mu yi hakan ya kamata in zo yi maka bayani.
Ya yi kyau. Amma shi Dr. Kamal ɗin yana nan?
Eh, yana nan, dan har na je na same shi. Su kansu masu mara lafiyan sun biya rabin kuɗin. In an jima za a x-ray, gobe za su yi mara aikin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin, amin Allah.
Ah, mu je ma domin in gan shi.
To yalla.
To ya ake wannan abin ya faru haka?
Bayan na bar gidanka, na taho ina ƙoƙarin tsallaka titi. Ban ankara ba kawai sai mota ta kuskure ni. Ba abin da zan iya tunawa sai na tsinci kaina a nan.
Abba, kun ƙaraso?
Mun ƙaraso. Ai muna can ba mu gama abin da muke baka buga mun waya. Shi yasa na ce kawai mu bar abin da muke mu samu mu zo.
Yanzu ma za a je a ɗauke shi a kai shi wurin hoto, dan ma na biya rabin kuɗin. Insha Allah gobe za su yi masa aiki.
Har nawa ne kuɗin aikin?
1,200,000. Na ba su rabi. In an zo sallama su zan cika musu raguwa.
Ɗari nawa? Wannan wani irin aiki ne? A gaskiya aikin nan kuɗinsa ya yi yawa. Haidar, kai haka ake yi? Ka ɗau kuɗi maƙudan irin wayannan ka je ka biya ba shawara. Eh?
Wannan ya yi yawa. Amma tun da ka ba da rabi, ina ga babu damuwa. Ragowar rabin sai a san yadda za a yi. To wai, Mustapha.
Na'am?
Shi ina wanda ya buge shi ne, haƙƙinsa ne bai zo ya kula da shi.
Ya gudu, ba mu kuma san inda yake ba.
To a nemo shi mana, a nemo shi. Eh, wannan ɗawainiyar ta yi yawa. Har naira 1,200,000. Haba.
Ni fa gaskiya ko nawa ne zan iya biya. Ku banni dan Allah. Ina da halin da zan iya yin abin nan, amma kuna ƙoƙarin ku hana ni. Ko babu komai ai kawu tamkar ni tamkar ɗa ne a wajen kawu.
Kaga Haidar, kama da wani bata wane. Idan mahaifinka ne in ka kashe naira miliyan 100 ma ba wani abu ba ne, amma fa ka yi ƙoƙari duniya idan ta ji za ta yaba maka.
Tabbas, daman kama da wani fatawa ne, amma a daina magana kama da wani, a dawo zancen gaskiya. Domin na gaji da riƙe kwannan ina lailaya shi, wanda na fasa shi ya fashe kowa ya san halin da ake ciki.
Ramatu, dan Allah ki daina wannan magana. Ko da zan mutu akan gadon nan, Dan Allah kar ki furta magana da ke so ki furta. Wai dan Allah ki
Wallahi tallahi sai na furta, sai dai idan saki na za ka yi. Don na tabbata ko a wajen ka. Da kai da Mustapha tagwaye ne.
Shikenan, lokacin hauka yayi.
Ashe ke ma kin san kama da wani ba ta wane.
Ke kuma kokin ki kokin so. Sai na baki labarin abin da ba a so ki sani. Rana ɗaya muka aihu da ni da ke a asibiti. Mace kika haifa, a ranar da kika haife ta a ranar ta koma ga Allah. Haidar bai taɓa zama a cikin cikin ki ba. Muka ɗauke shi muka bayar da shi kyauta gare ki.
Lallai kin iya ba da labari. Tatsuniyar nan taki da daɗi take. Duk zafin talaucin ne ya sa ki hauka?
Salamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga likita.
Alhamdulillah ko alhamdulillah. Likita, wannan ba zan taɓa manta shi ba har abada. Shi ne ya yi min aiki ya ciro min Haidar. Ka gane ni?
Haba Hajiya, ya za a yi in manta ki? Ai tun da nake a rayuwa ban taɓa yin aikin operation da ya wahalar da ni kamar naki ba da na yi miki. Ina tsammanin yau shekara ko zai kai 25. Ina yaron yake?
Gashi ya girma. Wannan matar tana ƙoƙari tana cewa wai ɗanta ne, wai nata ne ba nawa ba. Wai su biyu aka ciro mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, yaya aka yi wannan maganar da aka binne ta ta fito? Amma ban ji daɗi ba wallahi. Babu shakka ke ya mace kika haifa ta koma a ranan. Mun daɗe muna mamakin kusanci na mazanku da shi wannan bawan Allah ya ɗauki ɗansa ɗaya ya ce a baya ki.
Nasir, wannan maganar da matan nan suke da wacce dokta yi, menene gaskiyar al'amarin? Domin tun da muke da kai baka taɓa man ƙarya ba.
Inna lillahi. Wannan magana haka take.
Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma na yi baƙin ciki. Na yi baƙin ciki da Ramatu ta buɗe bakinta ta faɗi wannan sirrin namu da muka ajiye shekara da shekaru.
Kai haƙuri, ka yafe mu.
A'a, Nasir, wannan abun da Ramatu ta yi, ta yi daidai. Allah ya saka miki da alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi baƙin ciki, na yi takaici da irin mu'amalar da na riƙa nuna maka akan wannan yaro. Nasir, dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Sai yanzu na tabbatar da cewar albarkar da take bakinka wacce kake faɗa ta fitawa, kuma ita ce ta bi wannan yaro. Haidar, ka ci gaba da karɓar umarni wajen mahaifinka.
Murtala, kar ka damu. Ni na haifi ɗa amma ɗa naka ne. Kuma kai san ba haƙuri saboda na yi haka ne ba don komai ba. Saboda na ga yadda kake son haihuwa. Ba zai kyauta a ce ka dawo ka tarar ita Habiba ta sauka amma kuma ɗan ya koma ba. Abin da ya sa ni wannan hikimar kenan.
Yanzu ya tabbata kawo shi ne mahaifina. Idan haka ne to a gaggauta masa aiki.
Umma, da ni da shi waye babba?
Mustapha kai ne babba.
Ka fara zuwa duniya kafin ya zo.
Idan kuwa ni ne babba, ina umartan ka da a fitar da shi ƙasan waje a mashi aiki cikin gaggawa.
Aikin hankali ko?
Yaro, ba na hankalinka nan. Ina so ka gane cewa ni ɗan nan, ni ne likitan da shekara 25 da suka wuce na karɓi haihuwarku a wurin mahaifiyarku ga ta nan. Allah ya sauke ku lafiya, amma kuma ni na aikin gabaki ɗaya na ansar haihuwarku. Kaga Allah ne ya sauke ta lafiya, yau ga ku kun zama samari. Saboda haka idan an yi imani da Allah, aikin da kuke tunanin in an kai mahaifinku ƙasashen waje za a yi mishi a irin asibitocinsu na can, a wannan asibitin ma Allah ya mana hikimar da za mu yi mai. Ku yi imani da Allah kawai, Allah zai tashe shi lafiya insha Allah. Bari mu hau aiki a kansa.
Alhamdulillah.
Haidar, akwai kuɗi a ƙasa. To ka fito da kuɗi maza maza a nemi lafiyar mahaifinka. A fito da duk abin da a fito da shi nemi lafiyar.
Tabbatar gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina
Shi kenan yanzu mun manta shi a
A yi ƙoƙari a kawo kuɗin.